One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Isra'ila da Hamas sun koma kan teburin sulhu. Ƙungiyar Hamas ta amince da wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, bisa shawarar da masu shiga tsakani suka gabatar. Yarjejeniyar na ƙunshe da tsagaita wuta na kwana 50 da sakin wasu fursunonin Isra'ila guda biyar. Khalil al-Hayya, wani babban jigo a Hamas, ya tabbatar da amincewar ƙungiyar da shirin da Masar da Qatar suka gabatar. A ɗayan ɓangaren, ofishin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun sami tayin, amma sun miƙa wata sabuwar buƙata da Amurka ke marawa baya. Idan har aka kammala yarjejeniyar, tana iya shigowa daidai da lokacin bukukuwan Eid al-Fitr ga Musulmai. Wannan ci gaban na zuwa ne bayan Isra'ila ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a Rafah da sauran yankunan Gaza bayan ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wuta ta baya a ranar 19 ga watan Janairu. A baya, Hamas ta saki fursunonin Isra'ila 33 yayin da 59 ke nan a tsare, wasu ma ana zargin sun mutu. Ƙungiyar Hamas ta dage cewa Isra'ila dole ne ta cika sharuɗɗan yarjejeniyar da aka fara kafin su ci gaba da tattaunawa kan sakin ƙarin fursunoni. Isra'ila da Amurka na ƙoƙarin ƙara tsawaita shirin tsagaita wuta, amma babu wani tsari ƙarara a kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.